Kuma Malam Ibrahim Shekarau ya taho da sufan malamai, malamai sun rako shi. To wannan tikitin na shari'a shi ya tasiri, aka rasa gwamnati. Yadda jam'iyyar adawa ta ANPP haka kurin ta ci zaɓen.
Haka kurin ne?
To ai to kamar haka a karɓi gwamnati, mutum yana kai a karɓa daga waje, daga bakin kes da tsohuwar Fijo ta Malam Ibrahim Shekarau, ko kamanta. Bada Allah yake haka.
Wannan ya fi zafi.
Ya fi zafi. Sai na ga an ɗau hula an sa. Ban taɓa sa ta ba, kuma ba na jin zan sa ta.
Kai baka saka ba?
Ya a ban taɓa sa ta ba. Saboda ba na ra'ayi, ba na so. Ba shi ne maganar ba.
Menene ba ka so?
Saboda to ai wani ba zai so ya sa jan hula ba kuma yana yin ra'ayin fiye da mai jan hula. Na'am.
Idan aka kalli siyasa da irin waɗancan abubuwan da ka zai zo yanzu, kawo yanzu abubuwa sun sauya. Fasali ya canja. Me ya haifar da wannan sauyi?
Na ɗaya, talauci. Mutane yanzu ta cikinsu suke. An dawo ana zancen wani abu na jan haushi, food infrastructure. Mai food infrastructure, Malam Salisu, saboda Allah? Da a ƙauye duk rumbuna gare mu. Ba ko kuma 'yan jarida kun ɓata lamarin da yawan ku, ba duka ba, don ba haɗa zama ɗaya ba. Yanzu a Kano da rediyo da talabijin da gidan buga jarida sun kusa 40. Da gidan rediyo Kano kawai ake da shi ɗaya To ai ba to ai ci gaba mai haƙar rijiya.
Ai ci gaba ne.
Ba a ilmantarwar, ba a tunatarwar, ba a faɗakarwar, wanda shine aikin ku.
Yau da gobe.
To ai ba a yi daidai, bari ka ji. Bala ba dan ganin idan ka ba, Express ce kawai tana daga cikin wanda suke dan kamantawa a wajen aikin jarida. Aikin jarida ƙwararren abu ne, muhimmin abu ne. Da turke na huɗu da aikin jarida ne a mulki. Executive, judiciary, legislator. To da na hudun media ne.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin sabon shirin Keke da Keke da muke kawo muku daga Express Television Network, wato wata kafa da take ƙarƙashin Safeline Media, ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Baba Kusa, kuma a lamba 114 Lamido Crescent a Nasarawa GRA, wato gidan Express Radio, tare da ni Salisu Musa James. Kamar kullum mukan tattauna da mutane akan al'amuran da suka shafi al'umma da nufin warware ko kuma kamo bakin zare domin tantance aya da tsakuwa. Cikin shirinmu na yau mun yi dace tare da katari na samun ɗaya daga cikin waɗanda aka kori soja a lokacin da ake ƙoƙarin kafa demokuraɗiyya a Najeriya, wato shekara ta 1999. Magana muke ta tsohon kwamishinan wato muhalli, kuma tsohon ɗan gwagwarmaya, tsohon ɗan siyasa wanda ya taka matakai daban-daban, wato Honorable Ɗan Azumi Gwarzo, wanda yau za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri. Honorable, barka da shigowa cikin shirin Keke da Keke.
Barka ka dai, salamu alaikum.
To madalla, shekara ta 1999 shekara ce da aka haɗa ƙarfi da ƙarfe aka kori soja da nufin kawo demokuraɗiyya a karo na uku a Najeriya.
Na'am. Haka ne. Gaskiya ne.
Ya za ka bayyana wannan shekara?
To a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inna nas'aluka rahmatan likulli mayyitin wa shifa'an likulli maririn wa tarfiqan likulli hammin wa gufranan likulli zambin wa rizqan likulli muhtajin wastijabatin likulli du'a'in. Masu kallo da sauraron mu, wanda mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alaihi Salisu, kai tambaya mai yawa, ga ta a dunkule amma tana da yawa, amma sai mu dan ɗauki wani abu da za mu iya ɗauka. Kafin 1999, siyasar Najeriya da mulkin ta sojoji suka mamaye ta. Tunda aka yi juyin mulki na 1966, aka yi ta allan bako allan karɓe. Kasan sojojin su ma sun rarrabu, suna da camp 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 camp, kamar wato kowane camp sai ya ɗana. Haka suka yi ta yi, ko da dalili ko ba dalili, sai sa bakin bindiga sai su kifar da mutane, wani a zubar da jini. To da abun ya isa, idan kuma suka yi haka sai a jingina tsarin mulki, sai a ɗauko dokar soja, decree, sai a ce ba shiga ba fita ba waye, a ta mulkan mutane da decree kama karya.
Doka ta soja.
Doka ta soja. To kuma sai abin da suka yi.
Ba majalisa, sai majalisar koli da suka kafa su isu. Ba majalisa a jiha, ba majalisa a tarayya. Wahala ta yi wahala, 'yan siyasa suka yi wa kansu faɗa. Muna matasa. Ta suka ce, to bari dai mu haɗa kai. Haɗa kan na dole ne, na ƙwatar kai ne.
Dole ce ta kawo?
To ai dole a haɗa, in ba to ya za a yi? Sai su ta yi. Kuma suna raɓewa da cewa mun ƙi haɗa kanmu, su sojojin. To shine fa daga Group 34, bayan an yi ƙungiyoyi, sai aka samar da jam'iyyu, a ciki har da People Democratic Party, PDP. Ta zo da ƙarfi saboda wannan maganar. Duk masu ruwa da tsaki, ƙalawa ne ƙalawa ne, sun yarda sun haɗu, kowa ya aje buƙatarsa. Buƙata ɗaya ce: soja ya koma bariki ko a samu sa'ida.
Farar hula su karɓa.
Farar hula su karɓa kayansu ne. Ba inda aka ce soja ya mulki, babu. Mulki na farar hula ne, kuma cikin zaɓe, zaɓe kuma na demokradiyya, na adalci, wanda ake cewa government of the people, to the people, by the people.
Wato gwamnatin mutane.
Gwamnatin mutane, don mutane, ga mutane. To da aka yi wannan sai ta yi tasiri. Nasarar da jam'iyyar PDP ta samu mai yawa gagaruma da yawan ƙuri'ar da ta samu alama ce ta wannan haɗin kan. Gumu ta yi gumu.
An ji jiki.
An ji jiki. Saboda haka sai aka yi wannan. To kowace jiha da irin yanayinsu. Mu nan Kano a lokacin magana kake ta PRP tsohuwa, NPN tsohuwa da kuma Santsi. Wadda PRP sai ta rabu biyu.
Santsi.
Da Santsi da Taɓo.
Da Taɓo.
NPN na nan. To wa'annan turakun guda uku muna kiransu murhu uku. Su ne kuma shugabanci na tasiri. Duk abin da ɓangaren Taɓo ya faɗa, marigayi Dauda Ɗangalan ko Malam Musa Gwadabe ya faɗi, duk naman da suka yanka ya yanku sai ci.
Babu.
Ba wata magana. Eh, wallahi.
Ana bin shugabanci.
A to ai dole, in ba bin shugabanci ba ai matsala ne. Yanzu ma matsalar da kake samu ta rashin shugabanci ne. An taɓa tsari ba shugabanci? Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ko mutum uku ne ko biyu za su yi tafiya su naɗa shugaba, musamman mutum uku, daga nan zuwa Zaria kawai misali. Da haka shugabanci shine matsalar mai to date zuwa yau. To waɗannan turakun guda uku ko murhun guda uku sai suka fitar da tsari, aka yi wani abu mai kamar yarjejeniya ta girmamawa, gentleman agreement, a yi kaza, a yi kaza, don a taho da kowa a tafi tare, a tsira tare, a yi maganin ƙarfa-ƙarfa. To shi aka yi. To da aka 1999 aka samar da gwamnati wadda kowa yana da ruwa da tsaki a ciki.
Duk wannan murhun guda uku.
Duk wannan murhun guda uku. Can sama ga Chief Obasanjo, nan kuma ga su Kwankwaso, haka ko ina gashi an samu, an yi zaɓe, an zaɓi gwamna, an zaɓi gwamnati, kowa yana ciki. Mota ɗaya suke shiga ma in za su kamfen ko za su tafiya. To wannan abin da ya faru kenan a wannan lokacin. Kuma na ɗan da suka biyo baya ma a federal government ɗin ma da jihohi ma na madafun iko, su ma an yi la'akari da interest, bukatun masu ruwa da tsaki daidai gwargwado.
An girmama shi kenan.
An girmama shi daidai gwargwado.
An girmama bukatun.
Daidai gwargwado, duk da cewa dai an samu 'yan matsaloli a kan hanyar, amma dai a haka aka kafa ta kuma aka yi aiki daidai gwargwado bisa tsarin mulki. Don ba zan manta ba, mun kafa kwamiti wanda ake sa transition committee a Kano.
Kwamitin da zai miƙa.
Da zai miƙa mulki tsakanin soja ya bayar mu karɓa, su bayar mu tantance, mu karɓa, mu haɗa. Marigayi Abubakar Sadauki Kura shine shugaban wannan kwamiti. Ni na rubuta takardar gayyato kowa bisa umarnin wanda ya ci zaɓe a lokacin, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Muka raba, muka gayyato su. Sannan muka zauna muka yi secretariat, irin su Malam Ibrahim Dan Iya da sauransu. Aka zauna aka yi sakatariya da wani mutum Bichi, Abdullahi Sha'ibu. Aka yi sakatariya, aka tantance kwamitin yaɗa labaru, kwamitin ayyuka, kwamitin haka haka haka, aka wawware. Sannan aka kaddama, sannan aka ba kowa term of reference. Suka wallahi rahoton da suka kawo ko yanzu yana da nan zai yi tasiri.
In aka yi aiki.
Inda za a aiki da shi, saboda tunani ne na Ƙwararru, ma'aikata da suka san Kano tun NA.
Kuma yana na rubuce.
Yana nan a rubuce. Haɗa shi ma muka yi him da aka rantsar da kwamishinoni ma, sai ce da mai girma Kwankwaso, ranka daɗe, wannan kundin mu ɗauke shi mu haɗa da tsarin mulki, mu aje kan teburin kowane kwamishina don ya zame masa reference point, abun dubawa, kada ya rabu da shi kullum kamar karatu.
Saboda zai
Ka a kauce layi, ka a kauce tsari, saboda abu ne ingantacce. To haka aka yi wallahi. Saboda haka aka yi aiki, na samu kaina a ma'aikatar kuɗi. Malam Ado Gwaran, Allah gafarta masa, ya zama sakataren gwamnati. Aka yi kwamishinoni, wayannan gidajen suka babbayar, aka haɗa, aka yi, aka rantsar da gwamnati. To daga baya ne dai aka dinga samun 'yan kundutu haka nan da can. Shi kuma dama ka san in an samu, to yadda aka warware kuma shine kwarewar siyasa ko kuma gangancinta.
Batun yadda aka yi mulkin da kuma yadda aka ɗoro ita siyasar akan gwadabe. Bayan faduwar PDP a Kano a shekara ta 2003, Al'amura sun sauya.
Da uku.
Me kake jin ya janyo faduwar PDP a wannan lokacin?
Wato abubuwa ne masu yawa. Farko, idan ka bi hanya ka santa, ka bi ta, ka je wani guri, ba ka da matsala. In kana so ka sake bin wannan hanya, sai ka bi ta, don dama ka santa.
Me kake nufi?
Yawa, yadda aka tafi da yaƙin neman zaɓen a wannan lokacin, wallahi ni ba duba nake ba, amma tun da ni ne daraktan yaƙin neman zaɓe na tafiyar da aka yi, kuma ni Ta farkon.
Farko?
Yawa, ƙarƙashin Darakta General Mahmud Baffa Yola na tafiyar. Akwai wani Adamu Fanda, darakta ne a ciki, Honorable Adamu Fanda. Akwai Muntaru Kwaru, darakta ne. Akwai Masa'udu Doguwa, darakta ne. Haka haka. Muka haɗu muka yi wani irin team, kuma kowanne akwai gidan da yake wakilta.
A wa'ancan murhu.
A takarar ma ta Kwankwaso, sai da kowane gida ya samu wakilci gamsashe cewa da shi aka yi yaƙin neman zaɓen ma.
An aminta.
An aminta.
Juna.
Eh wallahi. To haka ma shigen wannan aka yi a gwamnatin da aka kafa gwamnatin. To da zaɓe ya dawo, an taho da guguwa ta shari'a. Malam Ibrahim Shekarau da manyan wasu mutane a Kano, a mai girma gwamnan Zamfara, abin nan Almakura ko?
Sani.
Sani. Ya yi shari'a, sai aka ce ai Kano ce ba kamata ta fara. Wannan guguwar sai ta buga bugawa mai ƙarfi.
To ai kun yi.
Sai aka ji mana. Da aka zo sai aka ce to lallai a yi. Muka ce to za a yi. Ba zan manta ba, wata ran bayan an je an dawo daga stadium, an kaddamar da shari'a, sai wani yake cewa da mai girma gwamna, abin da ya rage maka tsaye da gemu.
Wai sai da gemu.
Da wando gajere ɗagagge.
Ya rage wa
Eh, sai ce a ai kuma ita shari'a da imani a zuciya yake. Ba matsala. Haka dai aka ɗan yi dariya, dama dai dan ai dariya ne. To 2003 sai aka shigo da wasu abubuwa sabbi na neman yaƙin zaɓe, suka ci karo da wannan buƙata ta mutanen Kano, shari'a. Mu sai aka ɗauka ba da gaske za mu yi ba.
Saboda ai kun ɗan ja.
Saboda an ja.
Kafin ku aminta.
Yawa, shi kuma Malam Ibrahim Shekarau ya taho da sufan malamai, malamai sun rako shi. To wannan tikitin na shari'a shi ya yi tasiri, aka rasa gwamnati.
Wasu sun ce ƙarshen shekara ta uku wacce ake ƙoƙarin yin kamfe, kun ɗan ɓaɓɓata da mutane.
Gaskiya ne. Wato ka san ita siyasa yadda take, sabo ya shigo ka riƙe na ciki, ba kamar rariya ba, wani na shigowa wannan fita. Wallahi duk abubuwan da aka hango cewa a gyara a gyara, sai ka san mulki yakan canja mutum ƙwarai da gaske, sai ake ganin ba haka ba ne, ga yadda za a yi. Tun a yaƙin neman zaɓe an samu 'yan matsaloli, mutanen Kano sun nuna gajiyawa da gwamnatin, ku tafi, ku tafi, ku tafi, ku tafi. To sai kuma aka koma cikin gidan gwamnati, sai aka tare a nan ake kamfen ɗin, aka yi rumfuna. Na ce yallaɓai, mu tafi ƙauyukan nan inda muka taɓa zuwa muka same su duk ko ma Kano da matsala, ana ta jefe-jefe, ana cewa ba ma yi, ba ma yi. Jami'an tsaro sun ba da rahoto sun ce ba su yarda a fita ba saboda akwai haɗari. Yallaɓai, rabu da jami'an tsaron na, rabu da su, wallahi wallahi ba gaskiya suke ba, keji suke so su samu.
In kuma haka ne ma, tunda kai ne chief security officer, ka tabbatar haka ne, to mu tafi ƙauyuka, mu rabu da cikin garin, tunda ai cikin ƙwaryar Kano ne. Mu sa ta a ƙarshe, mu tafi ƙaramar hukuma 36 da ta rage a waje, mu faro daga waje. In so muna towa ciki muna, in ma ba za ta yi ba a cikin garin shi kenan. Wallahi aka ce a'a, sai aka yi ta kira su zo, sai a dafa shinkafa, a dafa kaza, a yi waye. Ana aka yi ta campaign ɗin. Sannan kuma a fahimta ta, an wa gidan gwamnatin Kano wani irin gyara, Julius Berger. Sun ce labai mutane suna da hasada. In suka zo suka ga yadda aka gyara gidan nan, akwai matsala.
An yi katanga.
An yi ya wuce katanga, abubuwa dai dan adam. Mu tafi ƙauye mu sha kunu a gindin wata ce ɗaya yadda muka saba.
Yadda kuka saba.
I wallahi. Wata mai dan wake ta kawo ta sayar, mai kunu ya kawo ya sayar, mai kankana haka. A riƙa kwatance a ce nan gindin wannan ɓauren gwamna ya tsaya. Haka ake. Mu tafi.
Yadda ne bai ba?
Ya ce a'a. Haka ce a'a, wasu suka ce a'a.
Shi gwamna.
Eh, da kuma wasu jami'ai a lokacin da suka zo suna ganin sun fi kowa iyawa, sun fi kowa sani.
To amma honorable, ya kuke ji a wannan lokacin? Ga gaba ta zo.
Hakuka ne, hakuka ne wallahi. Aka tara kayan zaɓe da singileti da poster dubbai ko miliyan ma a ABH inda muka yi headquarter ta takara. Ka fahimta, a Maiduguri Road kusa da Kasko. Wala haran Juma'a wurin ma a kulle ki, an kasa raba shi.
Saboda ba a karɓu ba?
Saboda bayan to ba a yi ma da wuri ba kai. Malam Salisu, singiletin da za a raba ta zaɓe, sirrinta shine tana wuyan yaro wata 6 kan zaɓe, shine sirrin, amma ba ranar zaɓe ba.
Ta shiga zuciyarsa.
To ai shine ya sa ya yawo, kaga an wanke ta masa 10 sau 20 tana jikinsa. To amma wallahi sai kayan nan dai wallahi daga baya ko zubar da su aka yi, ko ƙona su aka yi, ko sai da su aka yi wasu kayan. Saboda ni ba zan manta ba, na karɓi buhu 3 na singileti, da ƙyar na shigar da su. To da ran Juma'a ne.
Ba za su ba.
Ta za a to zai karɓa ran Juma'a ma? Kamata a ce kowa ya bar Kano ya koma ƙauyen.
An faɗi zaɓe.
An faɗi, za a faɗi, sai da aka faɗi.
Bayan an faɗi zaɓe.
Na'am.
Ina kuka dosa?
To kafin a faɗi zaɓe, maganar rikicin da tattarawa zaɓe, aka fara ƙone-ƙonen tayoyi a Kano. Obasanjo ya hawo jirgi ya taho, yana so ya ga me ke faruwa. Tun a sama ya ga hayaƙi, hankalinsa ya tashi. Ka san taya da wuta. Sai a airport nake zato ya kira taro, bai ma shigo gari ba. Ya ce da Kwankwaso ya yi haƙuri, a ba mutane haƙuri, zai mai wani abu. Shine dalilin zamansa ministan tsaro. Musanye, eh, ministan tsaro musanye.
Ku a lokacin ina makoma?
To, ta za ka ina zancen wata makoma? Sai dai kawai ka ce tun daga shugabanka ya zama kuma ministan tsaron Najeriya, sai ka ce watakila Allah haka yake nufi, shi yasa ya aiko da wannan hukuncin, domin a haka ministan tsaro ba ƙaramin abu bane. Rashi ne, amma ba rashi bane, ga wani samun daga Allah wadda ka iya cewa ma ya wannan, domin yanzu wannan Najeriya gaba ɗaya yake magana, tsaron Najeriya yana hannun Allah, yana hannunsa.
Lokaci idan an faɗi zaɓe akan taru a tattauna tattauna ta ƙarshe domin a kalli abubuwan da suka faru da kuma inda za a tafi. Kun yi irin waɗannan abubuwa?
An yi, har aka yi wani abin dariya, ba sani ba ko abin dariya ne. So, a bisa umarnin Obasanjo aka ce a je a Malam Ibrahim Shekarau munna don a ɗauko ta daga tushe cewa ba hayaniya za a yi ba, Allah ya bashi, an goyi baya, a zauna lafiya. Tun daga alkawari ya yi wa Kwankwaso zai masa wani abu muhimmi, kuma kaga ya cika alkawari ya yi shi Obasanjo. Dan Kwankwaso cewa ake da shi baba.
Yake cewa da
Yake cewa da Obasanjo baba. Sai aka ce da ni za a je a yi wa Shekarau munna. Ina jin council ɗinmu na ƙarshe kenan. Na ce ba za ni ba.
Ko kace ba za ka ba? Me yasa?
Malam Baba Impossible ne ce tashi mu tafi, za ka? Ni ce a'a, ba za ni ba. Me yasa? Na ce kawai.
Ko tema zafi ne?
Eh, ta yi. Suka tafi, aka yi masa munna. To zance na don cewa ba za ni ba, ni na san me a raina. Amma ba a daɗe ba sai kuma abu ya fito fili. Aka ji Malam Ibrahim Shekarau yana cewa ashe wannan ministan tsaron ba ministan tsaro ba ne, ministan tsoro ne. Na ce da Baba Impossible, to kaji.
Ga dalilin da
Dalilin da ce ni ba sai na je ba. Ko ka taɓa Baba Impossible zai gaya maka in kuka yi magana zai.
To haka, saboda haka sai kallo ya koma sama. Tun daga minista can ya tafi, nan kuma an haƙura, an sha wahala, an sha ba daɗi, har aka kafa kwamitin bincike cewa Kwankwaso ya raba kuɗi miliyan 2 ranar zaɓe, kuma kuɗin mutane ne, kuma kuɗin scholarship ne ma. Aka yi commission of inquiry, kwamitin bincike mai tafe da shari'a akan wannan kuɗi na ranar zaɓe, 2 miliyan.
Akan
Ka san wani abu? Ni na raba su hannu da hannu.
2 miliyan ne?
Eh.
An raba ɗin kenan.
A raba, amma abin da ban sani ba, ko na scholarship ne ko ba na scholarship ba ne, wannan ba aiki na ba ne. To da a lokacin na ma bar ma'aikatar kuɗi na koma environment. A Bompai aka zauna, Justice A.T. Badamasi shine ya shari'ar.
To an kama ku da laifi?
Eh, an kama wasu da laifi, wasu kuma an musu, ni da cewa aka yi ai Allah wadai da ni. Danazumi Gwarzo should be condemned for spending money belonging to government and distributing on election day. Ni da hukuncin da aka yi mun kenan. Amma da Kwankwaso da Hafiz Abubakar a yi musu white paper.
Kuma an yi.
Kuma an yi. To wannan abu da ya faru sai zama rigima sabuwa. Can Obasanjo na cewa a yi haƙuri, yawa shekaru watakila alkawari don a zauna lafiya, don watakila ba mamaki wata ran a tafi tare. Ka kuma daga baya ɗin shekaru ɗin sai da ya PDP ɗin, har ya zama minista a PDP.
Sai da ya
To hange na siyasa mai zurfi, hange irin na eagle, irin na maiki. To shi ya kamata 'yan siyasa a riƙa yi, kuma a riƙa haƙuri da juna da sauransu. To wannan shari'a da aka yi, wallahi aka ce in zo, an kawo takarda, an kafa kwamitin bincike akan kuɗi da muka rabar.
An ce a wancan lokacin ma ƙaura kai ka bar gari lokacin da ake ta wannan.
Eh, kamar haka, wani abu mai kama da haka, amma ka san wanda zai gaya maka din ba lalle gaya maka abin da ya faru ba. Wato ba ƙaura ba ce fasi. Da suka kawo takarda na waya na sanar, aka ce a rabu da su, ba komai. Na ce to shikenan. Ana kiran shaidu da suka amsa daga ƙananan hukumomi 44. Kowa ya je zai ce da ce wa ya baka? Ɗazumi Gwarzo ne ya bani. Haka ne kuma.
Kai ka bayar?
Ai bisa umarnin executive council.
Gwamna.
Executive council. Executive council.
Ta majalisar.
Majalisar zartawa. Kuma wala Alhaji Salisu, in ka kalli abun a zahiri, da Allah mai miliyan 2 dan an kashe miliyan 2 a zaɓe a local government.
Ai na al'umma ne.
Eh, to ai al'umma aka yi aikin. Bari ka ji abin da ya faru. Council sai ta yi wani abu, Security and Reconciliation Committee.
Kwamitin tsaro.
Kwamitin tsaro da sasantawa. Saboda report ɗin da jami'an tsaro suka ba da shi wanda ya hana gwamna fita, a yana nan yayi zafi, za a yi tashin hankali, za a yi rigima, za a yi waye. Saboda haka zaɓen a cikin high
Da dumi-dumi aka
a ɗumi sosai aka yi shi. To wannan rahoton sai sa wato ake ganin cewar a yi wannan kwamiti don a ba mutane haƙuri. A cikin fa kwamitin akwai shugaba na PDP, akwai shugaba na ANPP, akwai limamin gari, akwai elder a garin, akwai ɗan kasuwa a garin. Kwamitin mutum biyar su aka danƙa wa kuɗin.
A kowace ƙaramar
A kowace ƙaramar hukuma. Liman a ta huɗu ba, a ta addu'a. Shugabannin siyasa su shigar da mutanen su cikin maganar a yi a zauna lafiya, a yi zaɓe a zauna lafiya, don Allah kar Kano ce kar
Kamar yadda ake yin kwamitin addu'a.
Kar a ƙona.
An yi wata jam'iyya da ta ba da kuɗi saboda addu'a.
Yawwa. To wannan zancen za mu zo kansa, ka fahimta?
Eh.
To sai aka yi wannan kwamiti, aka ba da term of reference. Ni aiki na kwamitin da aka yi na ya zo ya karɓi kuɗin a Bank of the North, lokacin akwai Bank of the North a nan kusa da gidan Audu Lukat. Ni to haƙƙina in san wa na ba, kuma ya sa mun hannu.
Kuma ka bayar.
Kuma na bayar, kuma kowa ya sa mun hannu. Saboda in ka tashi zaka ce wa ka ba, tunda ai kwamiti ba mutum bane. Dole a kwamitin ka samu wa ka ba hannu da hannu. Kuma council ta bani umarni ne, umarnin council aka raba wannan kuɗin. Wallahi miliyan 2 a lokacin, yadda aka yi zaɓen, yadda aka yi aka zauna lafiya, yadda ba a yi tashin hankali ba.
Yadda jam'iyyar adawa ta ANPP haka kurin ta ci zaɓen.
Haka kurin ne?
To ai to kamar haka a karɓi gwamnati, mutum yana kai a karɓa daga waje, daga bakin kes da tsohuwar Fijo ta Malam Ibrahim Shekarau, ko kamanta banda Allah yake haka.
Wannan ya fi zafi.
Ya fi zafi.
Kana gwamnatin da damar ka
Eh, ga 'yan sandan, ga kuɗin, ga jami'an tsaro, ga wani kurin malamin makaranta da fijansa ana turawa. Ya zo, mutane sun ce shi suka gani, shi suka ji, suka gani, wannan ya cika kaza, ya cika kaza, mu mun gaji, a bari a canja a yi wa.
A wancan lokacin me ake sukan ku da shi, musamman shi jagoran gwamnati?
Abin da ake suka da shi shine ba a jin shawara, na ɗaya kenan.
Ba a Waye ba jin shawara?
Jin shawara. Gwamna kama baya jin shawara.
Shi Kwankwaso?
Eh.
Tun a shekara ta 1000
Part of abin da ita wato da'irar siyasa abin da take zargi kenan. Kamar yadda kuma na gaya maka, da'irar waje kuma su kuma mutane shari'a za a yi.
To, ku da kuke tare da shi haka
Mu kuma ba shari'a muke ba, kuma ba mu iya ba, ba mu zo mu yi ta ba haka.
Ku da kuke tare da shi, maganar rashin jin shawara.
Eh. Ba haka bane, Allah, ba haka bane. Kawai in abu ya zo ne, in guguwar ta zo, kana kallanta sai ta kau da kai. Abin yayi nisa, yayi ƙarfi. Amma waccan magana da na gaya maka da muka saki da kannunmu muka tare a gidan gwamnati, ni a matsayina na ɗan siyasa yana daga cikin abin da ya ja mana wallahi.
Ko shi yasa ake cewa matsoraci ne shi a lokacin?
An faɗa haka.
Shi gwamnati.
Ƙwarai kuwa, amma in ka kalle shi ai ka ga ba matsoraci bane. Abin da na fahimta wallahi, jami'an tsaro ne su suka san me suka faɗa. Kuma wallahi wani lokacin jami'an tsaro sai ka ce da shi a'a, zai ce da kai, "To yalla bai, komai ya faru kai ne." Ka ce, "Eh, na yadda." Wallahi ka fita lafiya. Me a ciki? Me jifa siyasa wani abu ne? Annabawa nawa aka jefa?
Mu gangaro.
To mu gangaro.
Bayan an gama wannan, Malam Shekarau ya shiga mulkin sa, ya yi zango na ɗaya, ya yi zango na biyu. Da mamaki da aka ga lokacin da aka zo dawo dawo, babu ɗan Azumi Gwarzo.
To, sanda aka ni dai na farko, in akwai mutum uku, huɗu, biyar da suka fara tafiya Kwankwasa, ni ina daga ciki.
Ta farko?
Ta farko. 1900, magana ce ta 1996 ko ma da biyar muka fara haɗuwa. Muka yi ƙungiyoyi, muka yi jam'iyyu, har aka yi DPN. Lokacin da aka yi UNCP, aka ci, aka yi zaɓen 'yan majalisar jiha, muka samu kujera 24 a DPN. UNCP ta samu wasu wata haka, kowa suka samu daidai gwargwado a lokacin. Daga nan saiti ya fito cewa layin NDPN ɗin nan su suke da mutane. Kuma sai aka maimaita wannan nasarar da aka dawo aka shiga PDP, wadda ta sa aka haifar da gabna. Ka fahimta? To wannan abin da ya faru kenan. Don haka wato yadda kuke kallo ku ba haka yake ba. Zaka ji ana matsoraci ne, ba matsoraci ba ne. Amma na fahimci mulki ya shigo da wani abu wanda da ba haka ba gaskiya. Kuma shi da mulki na da wannan tasirin. Ya zo su ca suka yi mun je a ƙasa muke zama, shi na kan kujera. Ni ban san haka ba. Ni ba zan zauna akan ƙasa yana kan kujera ba.
Zancen mutane.
Sai dai in shi ma yana ƙasan.
A cewa aka kujera ɗaya yake saka.
Duk zance ne. Yaushe za a cikin gidan gwamnati za a sa kujera ɗaya? Ba zai yiwu ba. Ko a wurin ganawa a sa kujera ɗaya? Dan kwamishinoni aka yi wurin ganawa, manyan mutane suka zo da ministoci da ambassadors da manyan baki da yan kasuwa da manyan malamai, sai su masu aje rawanin su su zauna a ƙasa. Duk zance ne. Za a yi ta faɗan abubuwa, kuma mutane da an faɗa sai su yarda, amma ba haka bane. Amma ba shakka matsala ce ta siyasa da ta manufa da wata guguwa mai ƙarfi. Mutumin Kano aka ce da shi addini kawai sai fa ya kabara ya je ba a kashe shi a matsayin jihadi.
In dai an ambato.
In dai an ce Allah, an ce Annabi. To Malam Ibrahim Shekarau kuma bakinsa ya saba da wannan, kuma wanda suka raka baya haka. So aka ɗauki abin a matsayin ma jihadi.
Sai an kawo da
Sai an kawar da PDP, sai an kawar da Kwankwaso, sai ANPP ta zo ta yi kaza kaza, ba a iya ba, ba haka ake ba da sauransu. Yawwa.
Dawo da nace maka.
To.
Da mamaki da aka dawo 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 babu kai.
To bayan an yi wannan, ya tafi mai girma Kwankwaso ya zama ministan tsaro. Ni in ba kira na aka Abuja ba, ba zan je ba wallahi.
Ba ka zo.
Ba na zato me zan yi? Ni ba na ban iya yawo ba na ofis ko yawon ragaita. So muka ɗauka bari mu bashi ya aiki, ni da wani sako za a aiko. To sai aka tada wata guguwa ta Kwankwaso dawo dawo, Kwankwaso dawo dawo, saboda su ma gwamnati sun yi da ta Malam Shekarau sun yi the same mistake su ma na wanda suka ce an yi, sai suka maimaita ko ma ya fi wannan.
Sai kanan ita ma.
Ita kana ita ma Sai kuma sai Kwankwaso ya ka dawo kuma.
Juya musu baya.
Amma yi kuskure, ka san mutumin Kano. To ni sai na ga an ɗau hula an sa.
Ban taɓa sa ta ba, kuma ba na jin zan sa ta.
Kai baka saka ba?
Yana a ban taɓa sa ta ba. Saboda ba na ra'ayi, ba na so. Ba shine maganar ba.
Menene baka so?
Saboda to ai wani ba zai so ya sa jar hula ba, kuma yana yin ra'ayin fiye da mai jar hula. Wani kuma zai sa kuma ƙarya yake. Mai kawo jar hula a ciki?
To amma kai ai kamar sabiquna al-awwaluna ne. Ya kamata Makusaci ba.
Awwaluna al-muqarrabuna. Kwarai. Gaskiya.
To ya kamata a ce daga gare ku aka ga irin
To ai akwai ra'ayi da na ga dai abun tun a takarar da wasu abubuwa. Ni dai ina darakta na yaƙin neman zaɓe, kuma ni ne yadda na karɓi darakta, na ba kaina daraktan yaƙin neman zaɓe. Wallahi da na so zan yi darakta janar sai in yi. Kaso 80, 90 gaskiya na abin da aka yi da hannuna da sa albarkata ko shawarata, har ma wa'yanda suka shiga gwamnatin, kunshin gwamnatin ma gaba ɗaya.
Da sa hannun.
Eh, ƙwarai, ko shawarata.
Kawai fitowa fili ne baka.
Eh, to ai haka. To wannan karan sai aka yi wata structure, sai suka bambanta a tsari da manufar da muka gina a kanta. Allah ya ba mu nasara a kanta. Ba na so To ai ya buɗe wannan, ba sai a buɗa ba.
Wace ce? Dan masu kallon mu.
Eh, to ai wato ai shi ce To ai tun a yaƙin neman zaɓen, a yawon, ai na gaya maka.
manufar ga yadda aka me ya janyo?
Mutane akwai abin da suke so su ji, in ba shi ka faɗa ba wata magana kake daban. Akwai abin da suke so su gani, in ba shi suka gani ba, ka yi tarihin ka, ka tafi su yi harkar su. Kamar haka ne. So da haka sai dai na ga gaskiya ni ba zan yi wannan tsari ba. Kuma Malam Ibrahim Shekarau ya ci gaba da mulkinsa. Kaga shi shekara 8 ya a jere. Shi kuma mai girma Kwankwaso Sai da ya tsinka sai ya dawo.
Ya tsinka.
Marari kuma ya dawo, mutane kuma aka canja giya, aka canja tsari, aka yi waye. To duk wannan lokacin kuma tamu gaskiya sai muka ce ba haka ya kamata a yi ba, bari mu dan sa ido. Mun yi ƙoƙarin a yi gyara, amma abin da ya jawo wata matsala shine, za ka tuna sanda aka yi wasu 'yan biyar masu takara 'yan biyar, Aminu Dabo, Yusuf Ado Kibiya, Marigayi Zarewa da sauransu, masu son su gaji Kwankwaso. To mu sai da muka taɓa alli akan Aminu Dabo, tare ne da Aminu Dabo, ni ne masa sarkin yaƙin zaɓen.
Da kuka taɓa alli?
Mai girma Kwankwaso.
Kuka ce?
Akan zami harka Aminu Dabo in ya sahale na ɗan takarar gwamna.
A matsayinsa
Sai da ya sahale. Na samu Aminu Dabo, ya ce eh, shi ma ya magana da shi. Ce to mu fara. Muka fara. To maimakon a ce mu bari, ba wannan za a yi ba, ko ba wannan ake so ba, ko ma a yi mana faɗa a ce wa ya sa ku, tunda ai babba zai iya maka, kana ji kana gani ka haƙura.
Za ku karɓi faɗan a lokacin?
Eh, to in aka ba mu hujja. Sai muka ga kai mu ci gaba, za mu bari ba, saboda yadda muka nemi shawara, Yadda aka yarda muka nemi shawara, in canja aka sha cire mu an canja.
Sai da aka yarda.
To wannan ce fa ta gagara. Wannan tsakanin shi yasa aka samu abin da aka samu, aka yi ta rigima.
Ba a kira ku an ce
Ba a kira mu ba, kuma muka ki bari. Ka ji abin da faru.
Kuma a lokacin ba ku gane cewa umarni kawai ake son ku ba?
Eh, ba mun gane, amma ba haka za a ba mu umarnin ba.
Inda an ce tsarin na wanda aka zo da shi sabo na biyayya ne.
Yawwa, to duk da haka ai demokradiyya ce, in aka baka hujja sai kai. To aka yi ta dai wannan hayaniya ta yan biyar, aka yi rigingimu, jam'iyya ma aka rusa ta, aka kawo caretaker, abubuwa da yawa dai suka yi ta faruwa. Aka kawo su Allah da Sankara, abubuwa dai aka yi ta yi, abubuwa da yawa sun faru. Har aka taho Kwankwaso aka ce dawo dawo, kuma Allah ya dawo da shi. To a sannan kuma sai abin ya ƙara zafi, mu muka ƙara komawa gefe guda, muka samu kanmu.
Ku ne kuka janye jiki ko ku ture ku aka yi?
Da turewar da janyewan mu. Mu ba za mu jira sai an kore mu ba. Wurin da muka ga ba a buƙatar mu, ko kai ma da inda ka ga ba a maka, ba a maka mara ba, kaka je kaka kwankwasa ƙofa.
Kun gane haka ne?
Eh.
Daga wajen sa?
Eh, to ai wani lokacin za ka ga ga yanda ka san abu yadda ya kamata a yi, ba haka ake so ba. In kana da aƙida ko manufa, ba za ka karya manufa ka ko aƙida.
To amma ku me yasa ba ku abin umarnin nasa?
To in ya ci karo da tunaninmu fa, da kake so a yi, Salisu? Idan ya ci karo da tunaninmu.
Ba shi ne shugaba ba? Ɗazu kake mun bayanin cewa idan za a yi tafiya a naɗa shugaba.
Manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai wanda aka ba ilimin komai, da ilimin farko da ilimin ƙarshe, shawara yake da sahabbai, ya ce ya za a yi kaza, su ce ai kaza, ce to yana tafiya yana tafiya sai wai ya ce yaya kan hanya muke? Ce kan hanya muke ya Rasulullahi. Wa anta shawurun bil amri wa idza azamta fa tawakkal ala Allah. In aka rasa wannan me kenan?
An rasa ne?
An rasa. Ai ba wani mai basira guda ɗaya shi kadai ba, mai monopoly a ilimi. Wanda kake zaton ba kowa ba, bai san komai ba, sai kaga ya san wani abu fiye da wanda kuke zato ya sani, saboda basira ba gadon wani bace.
Ya saba da abin da su mabiyan ke cewa dukkanin tafiyar babu mai tunani da basira irin tasa.
Irin wa?
Abin da kake faɗa.
Ba mai tunani da basira.
Da basira irin ta shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Ba haka bane, ya zai zama haka? Ai ba haka. Yana da tashi, yana da mutum ne mai sa'a. Ganduje mutum ne mai sa'a. In kaga Allah ya zaɓi mutum, ba dan ya fi kowa bane ko basira ko na abu. Akwai wa yumur bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyya aw sa'idin. A Lauhil Mahfuz yana nan, wanda duk zai an gama. Wata 4 ne a cikin mahaifiya, kwana 120, ba zai canza ba. Ba kuma Allah ya ba wanda ya fi kowa basira.
Ku rigima ku da shi da rabo ku shine kuna da ra'ayi kuma.
Eh, na kuma gyara na mahanga irin tamu.
Ba kuma kawai ra'ayinku kuke son ku kare.
Balla ba na son zuciya ba ne. Shi shaida ne, Allah shaida ne. Da mota Beetle muka yawon neman zaɓe, ₦60 ake sai da mai a black market. Ofis ɗina na Tarauni da muke photocopy, muke yin typing, muke yin waya, lokacin ba waya hannu sai ta Nitel da zaka buga ka ba da wani abu a buga. Wannan gurin, cikin taimakon Allah, shi ya samar da ƙarfin tafiyar da aka yi da jari na da aljihuna. Ba kuma sa ne ba, ni na sa kaina, ni na matsa ma sai a zo a yi, ni na kuma kai kaina, ba gayyata ta yi ba, ba kira na yi ba, kuma na kai mutane, kuma Allah ya tabbatar da nasara wallahi.
Ya kake kallon Kwankwaso yanzu?
To, wanda irin kallo kake so in masa? Tafiya ta yi tafiya, kuma abubuwa da yawa sun faru. Kuma in ba hange na nesa kake so in yi ba, da abin da ka sani sai dai in ba wani labari. Amma yanzu kaga sai dai a bani labari. Amma an haɗa ana gaisawa ta mutunci, kuma ba zan shiga rediyo in ɓata shi ba saboda abin da aka yi. Na yi wata 30 a finance, na ƙarasa a environment. A wani lokaci ma har aka ƙara min da ma'aikatar yaɗa labaru.
Ka riƙe biyu.
Na riƙe ta kafin wanda ke kai ya tafi hutu, ya yi wasu abubuwa ya abu. So a lokacin abubuwa aka yi su bisa yarda da rala'a da amana da tsantsar amana ce ta sa na samu kaina inda na samu kaina, saboda magana ce ta shekaru da yawa yana gwada ni. Ɗauki convention da aka tafi Jos, Malam Salisu. Taimakon Allah, ni aka sawa kuɗi daga Habib Bank, muka ebo su muka zuba a boot na mota. Lokacin ba zancen transfer ta waya.
Ba ci.
Ba waya, ba wani abu, cash. Irin wannan shirin naku, ya sunansa?
Keke da keke.
Shi haka ake, keke da keke. Na ebi mutane, muka ebi motoci, muka ebi masu girki, muka ebi 'yan ƙoroso, muka haka haka, muka ebi dogayen motoci, aka tafi Kaduna, aka kwana, muka karɓo hotel wajen guda 15, kowa ya kwanta, aka ci abinci, aka yi zarafi. Da safe aka tafi airport, sun ɗau wani jirgi, muka sauka a Jos. A Jos, Musa Elias Kwankwaso ɗin nan, Honorable Musa Elias, wanda yanzu aka ba shi matsayi a Haɗeja Jama'are, za tafi Jos ɗin nan, ya ce, "To ranka daɗe." Na ba shi kuɗi ya tafi Jos. Ya ce, "Ina za ka samu mana a ware?" Sai ce ya taɓa yin wani course a wata makaranta can hanyar Barkin Ladi, ana ce da ita Leadership and Training Man O ko menene?
Man Owa.
Man Owa. Can cikin duwatsu, hanyar Barkin Ladi, gabas da Jos.
Tarbiyyantar da yara.
Eh, to nan makarantar muka je, Musa Ilyasu ne ya karɓa mana ita gaba ɗaya ya biya.
Ka ce ya taka rawa shi ma a shi.
A ƙwarai da gaske, a jarumi ne.
Musa Ilyasu.
Eh, dama ya taɓa yin course a wurin, eh, so ya san gurin. Duk 'yan Najeriya da suka taru a Jos don convention, ba wanda ya san inda muka sauka, saboda daga cikin garin Jos ma zuwa wannan Shere Hills, sunan gurin Shere Hills, na jin ya kai kilomita 30.
Ka ce dama shi Musa Ilyasu yana da dabara ta harkokin siyasa.
Eh, da na gaya mai abin da ya kamata, ba ma so mu san inda za mu zauna don kada a zo a mana fince.
A muku shige.
Eh, a mana shigege. Sai wannan abin ya faɗo mai, ya taɓa yin course a wurin. Sai na bashi kuɗi, sai ya tafi, sai ya gaba. Kan mu je an gama komai, kowa ga ɗakin ku, ga ɗakin ku, ga ɗakin ku, can ban ɗaki ne, can waye, shikenan. An ƙoroso, aka hura wuta, aka fara wasa, aka fara shinkafa wajen buhu 30.
Kowa yana
Aka riƙa zazzagewa, raguna aka riƙa yankawa, aka ci, aka sha, aka yi abubuwa, aka rasa inda muke.
So muke ƙuri'an mu kar ai asarar ko ɗaya wacce za a zaɓa Obasanjo, kuma haka aka yi.
Duk tsarin ka da Musa Ilyas.
Ƙwarai kuwa. Tsarin mu ne, yi aka ce tsari da tsarin mu ne.
Kuma haka ta zo.
Haka aka yi, alhamdulillah, saboda ba yadda za ka yi. Kuma tsarin tunda abu ne mai kyau, duk delegate za a bashi kaza, duk 'yan kallo da 'yan rakiya kaza, iyaye kaza, ba wanda ba ni na biya ba.
Kuma kowanne ya samu abin da yake so.
Baya a wasu ma da aka dawo suka zo suka karɓa kuɗin su.
Saboda?
Saboda ba gara ba zago. Abin sha'awa wannan abin, ko yanzu na tuna, yanzu nan dan tuna ina jin daɗin sa wallahi. Saboda me? Saboda wasu suka ƙi karɓa, kar su karɓa ko a yanke ko su kashe, sun yi plan in sun dawo za su yi wani abu da shi. Wallahi wasu, Malam Salisu, ka san wani ikon Allah, da muka dawo da suka kwana 3 ba su zo sun karɓa ba. Amana kawai, sun yarda naira 1 ba za ta salwanta, kuma ba ta salwanta ba. Kai, wani ma da mai dabara, ba zan faɗi sunansa ba dan yanzu ya zama babban mutum, sai ya ɗauko dillalai, sai suka zo wajena. Na ce, "Lafiya?" Ya ce, "A dillalai ne, na sai fili da wannan kuɗin, kai za ka biya su, ni ba mana so in gansu."
Kuma ka biya.
Kuma na biya su.
Wannan Dan Azumi Gwarzo.
Na'am.
Idan aka kalli siyasa da irin waɗancan abubuwan da ka zai zo yanzu, kawo yanzu abubuwa sun sauya.
Na'am.
Fasali ya canja. Me ya haifar da wannan sauyi?
Na ɗaya, talauci. Mutane yanzu ta cikinsu suke yi. An dawo ana zancen wani abu na jan haushi, food infrastructure. Me food infrastructure, Malam Salisu, saboda Allah? Da a ƙauye duk rumbuna gare mu, ba rumbun da ba abinci.
Ba zamani ne ya kawo a ce?
To zamani sai zama kuma ana yunwa. In ka ji ana zancen billions, sai kuma a riƙa zancen yunwa. Da ba a zancen kuɗi amma da abinci. Da in a gari akwai mai fan 100, duk garin an san shi.
To amma honorable, ku 'yan siyasa ai ku kuka tsindima mutane a cikin.
To bari in ƙarasa mana, ai tambaya kai ba an samu kuma ka kawo wata. Saboda haka, Malam Salisu, talauci sai ya shigo. Ku kuma 'yan jarida kun ɓata lamarin Da yawan ku, ba duka ba, don ba haɗa an zama ɗaya ba.
Ta yaya?
Yanzu a Kano da rediyo da talabijin da gidan buga jarida sun kusa 40. Da gidan rediyo Kano kawai ake da shi ɗaya ta.
Ai ci gaba ne.
To ai ba, to ai ci gaba mai haƙar rijiya. Ba a ilmantarwar, ba a tunatarwar, ba a faɗakarwar, wanda shine aikin ku.
Yau da gobe.
To ai ba a yi daidai, bari ka ji. Bala ba dan ganin idanka ba, Express ce kawai tana daga cikin wanda suke dan kamantawa a wajen aikin jarida. Aikin jarida ƙwararren abu ne, muhimmin abu ne. Da turke na huɗu da aikin jarida ne a mulki. Executive, judiciary, legislator. To da na hudun media ne. Saboda duk wayannan in suka yi, waye zai sanar da mutanen? Media. To an samu wannan gap din. Ana fama da talauci. Bari ka ji.
Yadda kuke kallon.
Don Allah tsaya. Bari ka ji in ƙara sama. Kamata ya aikin jarida ya zama professional sosai. A je a zauna kamar yadda yaron nan ya zauna ya koyi aikin nan. A san shi, a yi shi a aikace, kalban wa fi'ilan, ba fadanci ba, ba tumasanci ba, Alhaji Salisu, ba neman kuɗi ba. Wanda yake neman kuɗi ya tafi wata sana'a ko ya tafi kasuwa, ba aikin jarida ba. Ban ce kuma ba kuɗin a ciki ba, ai akwai advert, tallace tallace ana samu. Amma Malam Salisu, mutum ya zauna ya kitsa labari na ƙarya yana ɗan jarida, haka su Halilu Ahmed Getso suka yi.
An ce ai ku kuke sa su.
To ko an sa sai su yi magana kenan. Ai mutumin da turken na huɗu shine da fa da turken na huɗu, the fourth realm of the system would have been media. Saboda idan executive, zartarwa, suka tsara, idan legislative, masu dokoki, suka yi, idan shari'a, judiciary, suka yi, dan wa aka yi? Dan talaka. Wa zai sanar da talaka? Yan jarida.
To social media kuke bi, da nan kuke amfani kuke gogawa 'yan jaridar bakin jinin.
To ni abin da nake so ka ji, ko social media ko conventional ko wani abu, in ka tattara su duka sunansu kafa yaɗa labari. Ya rage na mutum in ya karanta ya samu ya tace. Ba shakka social media kaso 60 70 ƙarerayi ne.
Kuma ku kuka sa ake yi.
To ni ban gane mu ka sa.
Ku 'yan siyasa.
To me?
Ai ita kuka fi kalla akan waccan conventional.
To ni dai ba ni as a person ba haka nake ba. Misali, ni na san duk wannan gidajen in mutum ya wasa ma sai ya halaka. Wato ita kanta conventional din sauran ai suna kamantawa, amma dai wato yanzu bari in baka misali. Kwanan baya, ba zan faɗi suna ba tunda ba sai an faɗa ba, kuma ba zan faɗi gidan rediyon ba tunda ba ɓata su muka zo yi a nan ba.
Sai shiga rediyo ke cewa, "Dan Allah, dan Annabi," suna hira ne irin online ɗin nan. "Mai girma Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, ka haƙura ka daina rigimar nan, ka bawa Sunusun nan tunda an ce shi ne, ka bawa Malam Sunusi." Dan jarida ya wannan? Me wannan abu a kotu? Dan Allah, mutum ya san aikinsa zai wannan? Kuma bari ka ji, gidan rediyon yana da kima, shi ma kansa mutum yana da kima da yawa, sai su yadda ai abu a kotu ƙyale shi ake. Amma saboda me? Aiki yake yi, yake wa wasu. Ya kamata ɗan jarida ya yi wasu aiki, a biya shi, ya ɗau layi. Kai da kowa naka jarida fa, ɗan jarida fa uban kowa ne, iyayen kowa ne. Kamar ma ba su gane muhimmancin da suke da shi a cikin al'umma ba. Wallahi ni abin da na fahimta kenan. Wasu, unfortunately, mafiya yawa sun fi ɓaci. Yan kaɗan ne suke kiyaye aikin, suke kiyaye tsarin da ƙa'idar da kuma balancing. Ai balancing ake magana, kai balancing.
Ka ji nan, ka ji nan.
Ka ji nan, ka ji nan. Kuma ba kai za ka yanke hukunci ba, bar mutane su yanke hukunci. Sai waye ga ɗan jarida yana yanke hukunci daga kawai miƙo mu gani mu ji, gaya mana in ka tayi, gaya mana, gaya mana tsakani da Allah, ba ra'ayinka muke nema ba. To haka fa aikin yake.
Honorable, ka shiga jam'iyyar APC.
Na'am.
An ji ka a jam'iyyar APC, kana ta faɗi tashi, kana ta kare ta, kana ta ya ka samu jam'iyyar APC idan ka kwatanta da PDP da ce maka riga da wando?
To, da yake wasu dalilai sun sa an yi merger. Saboda PDP muke yi, an ce za a yi shekara 60, a shekara 16 shugaban ƙasa mai malafa ya saki layi, aka gaji, abubuwa suka taso. Wallahi da mutane suna da mantuwa ne.
Ya saki layi?
Mummunan layi, aka ta samun matsala har da Boko Haram, da aka zo da Boko Haram ya ce ba gaskiya ba ne, ƙarya ne aka ta yi, ka manta. So duk wayannan abubuwa dai sai suka tilasta a yi merger. Ita merger ko haɗuwa ko haɗaka ko gangami, wasu al'amudai ne na wasu abubuwa suke tasowa su sa a yi. Kowa sai ji yana so lokaci ya yi baro ya zo ya yi. So da haka mu sai muka farko bayan mun shiga CPC, aka zo za a yi merger ta APC, har aka zaɓe ni shugaban CPC na jihar Kano a nan Marhaba a convention. Bayan an yi takara ta gwamna, abubuwa sun lalace, an ɓata zaɓen, kaza kaza da sauransu dai. To sai muka zo aka ce a yi merger. Bola Tinubu ya taho da ACN, Malam Ibrahim suka taho da ANPP, nan kuma Buhari ya ja mu aka tafi da CPC. Wannan babban al'amari ne. Kaga ƙuri'ar da aka samu, shigen abin da aka yi wa soja da aka yi gangamin shiga PDP kenan. Nan ma gumu ta gumu, illa iyaka tana da ɗan bambanci. Wannan karan ba soja za a kora ba, PDP za a kora. Kuma aka kora, kuma aka yi nasara. Na ga miliyan 24 ƙuri'a aka samu. Kaga nasarar da aka samu. To bana da na sanin mun bar CPC mun koma APC, tunda da rijistar mu muka mika aka soke, aka ba mu guda ɗaya ta APC. Yanzu Daga CPC ba muka taho, yanzu muna APC.
CPC.
Kuma kafitanin mu muka taho, wayanda suka yadda, duk wanda suke CPC ba wanda ya rage da muka cigo APC, saboda Buharin a lokacin shi ma sai ya yi nashi yayin guguwar tasa tana da ƙarfi. Aka yi abin da aka yi, aka yi zaɓe shekara 8. To wannan har yanzu abubuwan da aka yi na shekara 8 ta Buhari akwai kurakurai, gaskiya ne, amma kuskuren shekara 16 da kake so ka gyara shi, ɓanna gyara ta tafi wahala akan ginawa. Kuma ƙasar wata iri ce, in kai nan sai su yi nan, waɗanda kake yaƙa ko kake so kai gyara, in kai nan sai a nan. Biga Muhammadu Buhari ya tadda shekaru shekaru, gaskiya ne. Sannan 'yan fada suka yi mata riƙa riƙo gwamnatin. Duk kuskuren da kaga an yana da alaƙa da wannan. Sai Tinubu ya zo yanzu ya ɗau tsarinsa, Buhari ya ba shi mulki bayan an yi zaɓe. Ba mu da juriyar mu haƙura har mu riƙe zafin har Allah ya kawo sauƙin. Amma yanzu gaskiya da Tinubu ya zo, ni dai abin da na karanta kuma nake gani, ko a farashin masara yanzu daga 100,000, 110,000, 120,000, yanzu ya dawo ƙasa da 50. To Ya ciwon ya fara sauƙi, sauƙin raɗaɗin da aka yi na gyaran karayar ko targaɗan ya fara saki, an fara jin sa'ida, eh.
Kana ga Mafitar ta fara zuwa?
Ta fara. Abu uku ne dama.
Ba zaɓen ne da ya taho ba ake ci?
A'a, abu uku ne ya ja maka dama muhimmai, sauran duk suna ƙarƙashin uku. Na farko, kana da mai, kai ne na shida a duniya, amma sai an kawo daga waje, tataccen mai daga waje. Duk duniya ba a haka sai a Najeriya.
Aka ce Amurka suna haka, suna da man kuma suna kawo To mu mai dabara.
To ai wannan wata dabara ce daban. To ai mu na sha ne ma babu. Wanda za a zuba a babur ɗinka ko motar ka ne ma ya gagara. A kuma sace wani. A kuma eba, a biya dako a kai, a biya dako a dawo. Aka zo ana wani abu short changing, a biya bashi da ɗanyen mai. Duk wayannan abubuwan su suka ja mana matsala. Yanzu in ka lura, NNPC hankalinsu ya tashi.
Saboda?
Saboda an musu kishiya. Dangote ya zo. Ga BUA can yana ta shiri, an ba shi lasin. Ga Port Harcourt ta tashi, ga Warri ta tashi. Nan Kano ma za a ci gaba da aiko mai bayan an tace a Kaduna.
Kana gaya wa mutane cewa nan gaba kaɗan man zai sake sauka?
To ai yanzu ka gan shi ma ba alheri ba ne, da fa ba za ka gan shi ba. Ko mai tsadarsa ba sai an ga dama za ka gan shi. Yanzu kuma jiya da na ban nan gidan har 11 ana sai da mai a AY mai kifi na dare.
Amma
Ina zuwa. Farashin ya sauko, yana kan saukowa. Abu ne mai wahala, amma an samu sa'a ɗora man fetur a kan farashi na duniya, dan kaya ne na sayarwa a kasuwar duniya.
To ai kayan ka ne.
Da aka ji aki daga maganar subsidy ka samu matsala, aka janye subsidy, maimakon ka samu matsalar sai subsidy ga an janye subsidy an ƙaro maka kuɗin shiga, sai kuma farashin yake sauka. Saboda idan baka ɗora shi a farashin da duniya take biya ba, kamar yadda ake cinikin gwal a duniya, kamar yadda ake cinikin sauran abubuwa a duniya, za ka ci gaba da samun wannan matsalar. Magana ta Allah. Saboda haka zai sauko, an cire subsidy zai ci gaba da saukowa. An magana ce ta competition, da ba competition.
Ka yi batun an ƙara kuɗi, su aka ƙara kuɗi bayan cire subsidy?
Bayan subsidy.
Sai an ƙaro kuɗi.
An ƙaro kuɗi ga jihohi da ƙananan hukumomi da gwamnatin tarayya na janyewar da aka yi, maimakon a biya dillalai su tafi gida. Mutum yana da gidan mai guda biyu, ko shekara 2 ya ce yanzu gidan mansa ya koma 10, saboda wannan kashe marabar da ake yi da wannan tallafin man, tallafin da za a biya amma kai ba za ka sha a sauƙin ba.
Suwa aka ƙara kuɗi? Gwamnatin jiha?
Gwamnatin jiha. da Gwamnatin ƙarar kuɗin Kano ya ninka sau biyu sau uku akan da abin da ake karɓa, kuma ta dalilin subsidy ne daga federal government.
Kamar yanzu nan Kano?
Da na to da figure ɗin.
Abin da aka rage shi ake ba gwamnatin.
Eh. Abin da aka soke na subsidy shi aka ingizo jihohi da ƙananan hukumomi.
Kun sha faɗa waɗannan abubuwa, amma kamar ba kwa
To ɗauko
ba kwa kawo shaida.
To ai abin da ake karɓa fa a revenue na ƙasa da ake rabawa jiha ba fa a ɓoye yake ba.
Ce.
Da na san za mu yi wannan magana, wallahi da na ɗauko takardar. Duk wata ana bugawa, duk duniya ta gani. Ko yanzu kai googling revenue ko Ministry of Finance ko revenue allocation ko za ka gani abin da kuma ka ɗauko na baya, da nawa ake karɓa kuma yanzu nawa ake kawowa. Ita kanta gwamnatin Kano, budget ɗin bara ko bara waccan nawa ne, bana nawa ne, ta ina aka samu wannan kuɗin? Ai ta nan ne. So ma'anar ma'anar To bari dai mu gani, ban san ko fitowa suke ba ko suna shirin fitowa tukunna.
Shi yasa ganin ayyuka na na fitowa kenan a jihar.
Saboda kaga an ce an ƙara wa ilimi kaso 31 yanzu a cikin kasafin kuɗin Kano. Da za ka samu lokaci ka zagaya ƙananan hukumomi mai.
Ana ta gyare-gyaren makarantu.
To ko To in an ce an fara na yarda, amma dai babu a ƙasa.
Gine-gine.
In farawa za a yi kuma na yarda.
Ba a da
An yi daban, ana yi daban, za a yi daban.
Ba adawa ba ce irin ta
Ka to kun ba dawa ba sai a je a gani ba. Yanzu nan mu ɗauke ka mu je da kai Warawa. Daga nan ga mota ta. Ka ga haka ne, kaso 31 da ake bayarwa na ilimi ko kuma aka ware a ilimi mafi tsoka. Majalisar Ɗinkin Duniya cewa ta ma 26, amma wannan gwamnatin ta sa 31, ya yi kyau. Amma akwai a ƙasa? Ni fa Eh?
Bibiya ne? Kun yi bibiya?
An ba mu bibiya ba. Wannan gwamnatin da muke cewa za mu yi da kai ta shadow government, ai ita ce bibiyar.
Abin da Kun ce za ku yi wata gwamnati.
Ha, an fara ai. Eh.
Gwamnati cikin gwamnati?
Ta bibiya, ba gwamnati cikin gwamnati ba, gwamnatin mai bin diddigi. Wannan in kai haka federal government kenan, amma ba ita za a yi ba. Shadow government ko ita ce za mu sa ko kai yanzu in ka zo kai mana volunteer, sai mu ce tunda kai dan jarida ne, bari mu sa ka ka riƙa bibiyar mana ma'aikatan labaru, da Allah ka rinka kawo mana.
Da me kuka dogara wannan?
Wannan constitution.
Na faɗin albarkacin baki.
Ce Gwamnati cikin gwamnati?
Sahe na 39. Kai fa kake cewa Kai fa kake cewa gwamnati cikin gwamnati.
Gwamnati cikin gwamnati? Ai Gwamnati kace za ku.
Shadow government. Me shadow take nufi? Ina zuwa, ina zuwa.
Ba za a ce shadow observers ba?
Ba dan me? Mu za mu faɗa abin da muke so mu kira.
Dan gwamnati kace.
Eh mana, shadow government.
Kuma sai kun yi?
Sai an yi, Allah yadda. Wani mu tura Eh, ƙwarai kwa.
Za ku yi shadow?
Shadow government. Ba wanda ya hana mu.
Jam'iyyar APC?
Kuma APC Patriotic Volunteers, ƙungiyar APC Patriotic Volunteers, ko mun samu goyon bayan jam'iyya ta ƙasa da ta jiha, don kwanan baya Abdullahi Abbas ya yi hira, ya ce abu ne mai kyau. Masa'udu Doguwa, shugaban tsagin NNPP mai kayan marmari, ya kira manema labarai, ya goyi baya, ya ce abu ne mai kyau. Mutane da yawa su ne mana waya suna cewa abu ne mai kyau. Lauyoyi da yawa, tambayi Bakarti Bulama, su ne mana waya suna cewa abu ne mai kyau a yi, saboda kai ne kake maganin, saurara ka ji, kai ne kake maganin ƙaba, kai na daɗa kumbura.
Kamar ya?
To ai kamar ba sa ji in an faɗa. To wannan kwa an saka an bi su kafa da sau, bumper to bumper, kila su biske gyara mu so muke a gyara.
Batu kuke fa na aikace aikace.
Eh.
A zaga jihar Kano a ga abubuwan da ake.
Eh, shi To ai shi ake yi, za mu gani, ba labari ba, ba a kira ku a gaya muku yan jarida ya zama ba haka a ƙasa ba.
Aiki ne ake ta yi ko
Yanzu kwanan baya aka yi auren zawarawa, ba suka muke ba, amma mu a wannan tsarin namu na bibiya, mun fi son ma mu ce da ka koyawa da ka ba yaro kifi, gara ka koya masa kama kifi. Ba na sukar auren zawarawa, amma idan da an koya musu kama kifin, wasu su ma sai su aurar da wasu.
Ba a yi masu abin da ya kamata ba.
To ni ban san ko.
An ba su kayan ɗaki, an ba su sadaki, an ba su jari, an ba su abinci.
To wannan kuɗin da an koya musu sana'a, a shekara ɗaya biyu sai wani ya wani auren bayan yawa kansa.
An ce muku ba su da sana'a ne?
A'a, to in suna da sana'a, me yasa ake musu wannan abubuwan? Dama masu sana'a ake ba? Dama masu aikin yi ake ba? Dama haka ake yi, Malam Salisu, kai fa ɗan jarida ne. Har haka ake yi ba. Ai wasu marasa shi ne aka yi musu. Kuma ƙara ƙarfi kake cewa su daɗa sakin jiki, su daɗa kwanciya. Wani ma an dawo za a yi wani ya san yadda ya shiga aka yi.
Na ɗauka za ka yabi gwamnatin.
Akan wannan?
Abubuwan da take.
A ni na fi son a koya wa mutum kama kifi da a bashi kifi. Malam, wannan kuɗin da aka kashe na biliyan 2 da miliyan 500 na auren zawarawa, kwanan nan ita kuma gwamnatin Lagos ta ware 3.5 biliyan, biliyan 3 da miliyan 500 wajen samar da wutar lantarki, inganta wuta, dubu wutar da suke da su, amma yanzu su zauna sun saurara ba. Malam.
A Kano ma an fara samun wuta. Don ko yanzu inda muke nan kaga ai akwai wutar lantarki.
Eh, Ganduje ne ya yi ta, ta Challawa. Da cewa suka yi ba a yi ba, yanzu kuma suka gama abubuwan su, suka zo suka sako ta. Ruwa ake murzawa, Hydroelectric Power Authority. Wala Indiyawa ne suka zo suka yi wannan aiki. Dab da zamu bar gwamnati, da Buhari ne zai buɗe, sai aka gaya mai, aka ce ga wani aiki muhimmi na Independent Power Project, wutar fa ta zo Tambarawa, ta fara auno ruwa, an samu da wutar da za ta auno ruwa. Sai Buhari ya ce to zai zo. Allah bai kawo shi ba, aka yi zaɓe, sai suka rufe wurin. Dama sun kasan sun iya runto, abinda ba su yi ba su ce sun yi.
Mu kalli jam'iyyar ka.
Ko mu kalla ta APC.
Kwanan nan wata ƙura ta tashi na shugabanci.
Yawa.
Ana ta raɗe raɗin za a yi shugabanci ko kuma shugaban da yake kai lokacinsa ya ƙare, ana nema a ƙara masa. Kana da labarin abubuwan da suke faruwa?
Magana biyu kake yi. Akwai ɗaya wadda mai girma Abdullahi Ganduje ya samu sahalewar masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC ta ƙasa ya ƙara shekara guda. Ka san me yasa? Gamsuwa da abin da yake yi.
Amma demokuraɗiyya sai haka?
Eh. Shugaban ƙasa yana wurin, ministocin APC kaf suna wurin, gwamnoni na APC kaf suna wurin, 'yan majalisar dattawa na APC suna wurin, 'yan majalisar dattijai suna wurin. Duk wanda yake da zai ce ƙala wani abu a cikin APC yana wurin, ba tare da mai sanya yawu ba. Suka ce well done Ganduje, ci gaba, a ƙara ma shekara guda. Bari ka ji. Daga cikin abin da suka auno nasarar da Allah ya sa Ganduje ya samu a cikin jam'iyyar APC bayan ya hau yau kusan wata 20, shine zaɓukan da aka yi na gwamnoni, daga cikin guda biyar ya kawo APC guda huɗu nasara.
A cikin guda biyar?
A cikin biyar da aka yi.
Ya shigo da
A'a, an ci kai.
Eh, shi ne ya ƙaro.
Gwamnan APC APC ta ci zaɓe a jiha huɗu daga cikin biyar. Kaga wannan nasara ce.
Ma'ana yayin APC ake har yanzu. Duk wani zance, Salisu A kware.
Da halin da ake
To me yasa aka ci wancan zaɓukan?
An ce magudi kuke.
Kamar yaya?
Da amfani da jami'an tsaro.
To ai za a tafi to ana kotu ai.
Wani lokacin Ba a yi
Wasu sun tafi kotu. Shi aka yi a Kano? Malam Salisu, barkaji. Labour Party, 'ya'yan majalisar su a lokaci ɗaya guda bakwai suka yi wankan tsarki suka dawo APC. Shi sa Peter Obi ya ruɗe, ya rasa inda zai sa kanshi. Daga baya ma wani daga Plateau ya taho. Gwamnan Delta State daga PDP ya yi wankan tsarki ya dawo APC. Gwamnan Plateau Mutfwang daga Labour Party ya yi wankan tsarki ya dawo APC. Yanzu fa Labour Party kusan ba kowa, sai Peter Obi ne yake ta yawo shi
Dama an ce idan ganga ta cika zaki, fashewa ake cewa za ta yi.
Eh, kamar Kamar da ta Labour Party ta fashe, gaskiya ne, na yarda.
Ganin hakan? Yadda kuke cika.
Ai to bari mu gama cika, ai cika ake tukunna. Kuma na ɗauka ma za ka ce me yasa suke ta shigowa afwajan afwajan.
Shine Gangar.
Ai haka ya kamata. Gamsuwa da abin da ake.
Duk da halin da ake ciki.
Eh, wallahi.
Ko da ke kace ana ba su kuɗi.
Su suwa?
Su gwamnoni.
Na ƙwarai. Amma
Kace ana ba su kuɗi, wataƙila hakan ne zai sa ra'ayin sai sa.
To nan kuma dai ai haƙƙin su ne. Kuma ba sharaɗi ba ne cewa bari mu ba ku kuɗi ku taho. Amma za ba da haƙo illa ralal, Malam Salisu. Shi ne fa abin da ke faruwa. Saboda haka jam'iyyu na adawa sun shiga ruɗami. Babbar jam'iyya babbar, bari in karasa, babbar jam'iyyar adawa ta PDP da Labour Party sun shiga cikin wani hali na la haula wala quwwata.
Sauka daga can Sakamakon dasa musu bam da kuɗi.
Ai siyasa ce, su kwance mana. Su kwance. Me yasa ba su kwance ba? Ba ƙwararru ba ne?
Siyasa ta yadda haka.
Sata ta yarda, ai nema ne. In su da suka shaƙe ka, ba ka ƙara numfashi ba sai ka koma lahira.
Da mu koma wancan zancen na wani raɗaɗi da ake cewa za a yi maka shugabanci na jam'iyya ta APC.
To.
Abu ta da kura.
To.
Kana da labari ko gaskiya ne magana?
Na tada ƙurar ko na zancen? Na san zancen. Ai sai da aka zauna aka yi ta mitin. Kan in yadda ma gaskiya sai da aka yi ta fama. Har nake cewa ko za su yadda a gyara jam'iyyar yadda na saba nake son in ganta. Aka ce to ai in ka yi akan wannan hujjar baka kyauta ba. Marar amun kan munkaran fali gairu biyadihi. Bal lam yastadi fa bi lisanihi wa lam yastadi fa bi qalbihi fa zalika al iman. Ka shiga da wannan niyyar. Mai gidan nan Usman Alhaji shi ya matsa. Aka taru aka matsa. Ƙungiya aka yi aka yi, na ce a'a, aka ce a'a. Na ce to shikenan. Muka fara. Saboda shi wanda yake kai tenuwa ɗinsa ta ƙare, Malam Abdullahi Abbas, dawa zancen ya sake komawa.
Ba zai koma ba.
A babu to ai.
Shi me yasa ba za a sahale masa wancan abin ba kamar yadda aka sahale wa shugaban jam'iyyar na ƙasa?
To ai ba ya da hurumi. Ba hurumin yin haka. In tenuwa ta ƙare an keta tsarin mulkin jam'iyya.
Shi wancan batun.
Ai bai ma cika tenuwa ɗaya ba ma. Bai ma yi tenuwa ba, duk wannan kamar riko ne. Sai an yi convention an zaɓi mutum sannan ma ake fara lissafin tenuwa.
Amma shi tenuwarsa ta ƙare.
Shi wa?
Shi.
Abdullahi Abbas.
To ai an ce a farkon tenuwarsa rabin da i kamar ba riko yayi, daga baya kuma aka yi zaɓa.
Ai yayi cikakkiyar tenuwa. Wannan ma ƙari ne yanzu wacce ake kai. Mantawa kai, shekaru nawa ya akai. Ai ba matsala. Wannan na karɓa, muna ta yi, muna ta ƙoƙari, muna ta sanarwa, muna ta wayar da kan mutane akan yadda ya kamata bisa aƙida da manufar APC Patriotic Volunteers, rule of law, bin doka, dimokuraɗiyya, internal democratization, wato dimokuraɗiyyar cikin gida, da kuma bin tsari na morar roman dimokuraɗiyya. Don haka aka yi jam'iyya, ake yin mulki.
Kada wasu su ce kun tsaga jam'iyyar tun daga wani.
Ai ƙungiya ce wannan. Ƙungiya ta fi 50 a cikin APC.
Ya halatta.
Kuma girman jam'iyya ƙasaitatta. Ya za ba za a yi ƙungiyoyi nawa ka sani ba? In ka bani biro in rubuta maka guda 50, kuma ba su kenan ba. Ya halatta. Kuma muka je muka yi mata rijista da Corporate Affairs Commission. Yau shekara 10 fa wannan ƙungiyar, wannan APC Patriotic Volunteers, shekara ta 10 yau.
Idan na fuskanci ka, kana kan matakinka ko matsayinka ko ra'ayinka na zama shugaban jam'iyya.
Cikin ikon Allah. Har yanzu aka fara, yanzu ake ƙoƙarin kakkafa tuwasin da za a je a yi wannan aikin a cikin ƙungiyar. Kuma wannan abin sai Allah ya taimake mu, wannan shadow cabinet din sai ya kita an gizo mutane. Wallahi in ka ji masu waya.
Wannan sha gwamnatin.
Gwamnatin bibiya.
Gwamnati cikin gwamnati ne.
Gwamnatin bibiya.
Baka da mulki a Kano.
Zan bi.
Kana nema kai gwamnati.
Ina bibiyar ta, zan yi dab da dab. Sai an gyara, sai an yi daidai.
Ku fa ba su yi muku irin Ƙyale ku suka kuka yi mulkin.
Kayan mu ne, kuɗin mu ne. Sun yi, sun bari an sha ruwa, mantawa kai, muna da mantuwa, sun bari an huta. Matsala yau daban, matsalar gobe daban, ana ta tunzura matasa, ka manta, banda Allah ya sa Gandujan goga ne ya san hanya.
Billahi lazi manta kai Salisu, ina ba abin da ba mu gani ba.
A ƙasa yanzu.
A ƙasa mu tafi.
Wata barazana yanzu ta taho muku.
To.
SDP ta ɓullo, ana ganin za ta iya zama barazana ko abin tsoro da ku da kuke riƙe da gwamnati a Najeriya. Ya kake kallon SDP da wannan yunkurin da shi El-Rufa'i da kuma irin yadda yake jan mutane afuwajen afuwajen ake shiga?
To, wallahi da za mu samu awa ɗaya wannan zancen ma za a yi shi. Bari ka ji, Malam Rufa'i yana da basira. Gaskiya ne, kuma bai da tsoro. A makaranta a Zaria cewa ake da shi the giant.
Duk da
Duk da kankan da ake cewa the giant, saboda ai yana da giant tunani da giant basira. Yau wata 2 so ya tafi da mu NCPC. Ka san yayi dan CPC ne. To muna da ƙungiyar mu ta shugabannin CPC na jihohi 36 da Abuja. Muna da forum. Kullum muna magana a forum. Alhamdulillah, albarkacin social media. Kullum mu ta meeting, mu ta abubuwa. Sai aka kira mu akan maganar merger. Wallahi in ka ga ƙoƙarin da muka yi, muka ce ba za a yi merger ba, ba za a yi da mu ba, za ka sha mamaki.
Ba za ku tafi ba.
Ba za a yi, ba za mu tafi merger ba da me? Sai ita APC ita ake wa merger ɗin, to kuma sai mu bo su. Kowa yana dawowa APC, mu kuma sai mu bar APC mu tafi wani wuri. Kowa yana dawowa tudun mun tsira, mu kuma sai mu fita halaka. Daidai sanda kowa ya ce APC zai yi, gashi a fili, ga zaɓe an yi, Ganduje ya ciyo cikin ikon Allah, ga gwamnoni suna tahowa, ga guda biyar na PDP a hannun Wike yana shirin auko da su, ga na Labour Party ta tarwatse, SDP ta rasa gabas, PDP ta rasa gabas da yamma, sai kuma mu fita.
Kana shiga cikin mutane ku kana jin abin da ake faɗa?
To wannan abin da na gaya maka, sai na shiga cikin mutane, ba haka yake ba. To me su waye kuma me suke cewa? Su waye me suke cewa? Wannan abin ba haka yake ba. Yanzu misali, mutum ne yana sanata ko yana gwamna ko yana dan majalisar tarayya, da shi da mutanen suka dawo, ƙarya ne? Ba a san wannan. Yanzu fa shekarun jiya ne Baffa Bichi, wanda ya sakataren gwamnati, da Gambo Diggol, tsohon kwamishina, sun je sun ga Barau Jibrin shirin dawowa APC. Wannan ma ba komai, ba wani abu ne. Muna so su ce ba komai, muna so su ce ƙarya ne, muna so su ce ba su da kowa. Haka muke so su yarda da haka kuma su yi aiki da haka, kaga abin da zai faru. Baffa Bichi ne za a ce bai da kowa saboda sun ci moriyar ganga?
A nan Kano fa ana faɗa cewa zuwa ake kawai a wanke ku a dawo.
Da kyau. To ai wankin ne. Me yasa tsoron su yake ɓaci? Me yasa ba sa so? Su ba su da omo da sabulun na wankin ne? Su samu omo da sabulun na wankin su wankan mana namu. Madakin Gini zai taho, Kawu Sumaila sanata yana shiri, Jobe yana shiri na tahowa, Rano, abin nan, Kabiru Alhassan yana ɗaura kaya. Shi Kawu Sumaila ma har ya turo ɗan majalisar na jiha masu honorable masu yayo gaba ya gyara masa wuraren da zai zauna. Duk ba komai. Wallahi muna so su yadda ba komai, ba su da kowa, su yadda ba su da kowa, za su gani. Dama haka ake so, sai kawai su waye gari su ga ba kowa, ba kowa. Ni na gaya maka, Malam Nasiru kuwa, Malam Salisu, ka rubuta, ka karanta littafin da Ɗarfa ya rubuta, The Accidental Public Servant?
Na dai ji shi.
To ni ina da shi, na je na saya a Kaduna ma, na sayi shi zan wuce. Na karanta shi sau huɗu daga shafin farko zuwa ƙarshe. Yadda El-Rufa'i ke haka ya rubuta littafin, haka ya faɗa, haka yake.
Accidental.
Accidental. Ya zo ne da tsautsayi, yasa ma ya sa littafinsa Accidental. Abin takaici shine idan mutum yana da rabo, kamar yadda na maka zancen waccan kaddarar, ko ya iya ko bai iya ba, ko yana yi ko baya yi, Allah ya ce a yi da shi, sai an yi da shi.
Zai zama dai barazana kenan a
A'a, tsaya mana. Inda El-Rufa'i ya samu kansa kenan, sai yake zaton wayansa ne, sai yake zaton iyawarsa ce, sai yake zaton ƙwarewarsa ce a leadership. Kwanan baya El-Rufa'i ya ce shi da APC mutu raba. Ina da jaridar da na sani da na to da ita ka ganta, ka fahimta? Kuma yanzu Hadiza Bala Usman, wadda ta yi mishi chief of staff yana gwamna, kuma ya tura ta wajen Tinubu, aka bata MD ta Port Authority, Nigeria Port Authority. Yanzu fa tana cikin Villa. El-Rufa'i ya kai ta, shi aka yi wa.
Ba ita ba.
A to ai saboda shi aka yi. Wace ce ita? Saboda kimarsa da darajarsa aka yi. Idan mutum ya shiga Villa a yau, kowaye sai ya ga Hadiza sannan zai ga Tinubu. Kowaye sai ya bi ta ofishinta. A cikin Villa a yau, Ba wani mai muhimmanci da ya fi Hadiza in ban da Tinubu da Remi matarsa a cikin Villa.
Sai ita.
Sai ita.
Kuma saboda shi.
Kuma saboda shi. Amma ya ce ba ya adalci ba. Wani irin adalci yake so? Wa dama shi ne sai an ba shi minista aka yi adalci? In ya bayar aka yi ba ya adalci ba? Malam Salisu, in wani ya zo ya maka tambaya, da Allah ka mai wannan tambaya, tsaya ka ji, tsaya ka karasa. Na biyu, lokacin da ya je majalisa wajen screening, 'yan majalisa suka ce ba za su yi ba saboda kaza da kaza. Aka kawo zancen report na tsaro na gida da report na tsaro na ƙasar waje, national security report da international security report a kansa. Na ɗauka mutane za su bi a hankali, me wani rahoto ne, sai kawai suka watsar da wannan.
To in irinsa irinsa ne, mutane nawa aka yi wa irin waɗannan abubuwan na rahoton, amma kuma kuka ba su?
A nawa ka ji da kamar wa? In ka ji ga yamin ɗaya biyu. Abin da ya fito fili ka ji ka gani shine ai, ba zato ba. Wannan haka ya fito. To bari ka ji ma, ƙyale wannan. Da ya kasa haye screening ɗin 'yan majalisa bisa rahoton tsaro, sai Tinubu ya ce ya haƙuri ɗana, kawo wani a yi masa. Ya kawo sakataren gwamnatinsa aka yi masa minista, a yanzu yana gwamnati. Saboda Allah, wannan ne zai ce ba a yi mai adalci ba? Me adalci take nufi? Me za a yi mai adalci?
Akwai wani abu da kuke faɗa ko 'yan siyasa ku kasuwar buƙata ce. Baka ganin hakan?
To na yadda kasuwar buƙata ce, to kuwa ba zai samu komai ba, in ya kasa zai kwashe kayansa. In dai haka ake yi. In dai mutum ya ce ni ni kadai ni ne, in ba ni ba kowa. Ɗansa yanzu yana majalisar tarayya a APC. Ka gane? Daga shigarsa APC, Chief Adebayo, ɗan takarar shugaban ƙasa na SDP, ya ce shi fa ba wanda zai zo ya hana shi takara, shi yayi a baya, shi zai yi in 2027 ta dawo. Ya faɗa. Chief Ogunlawe, National Secretary na jam'iyyar SDP, ya rubuta Inspector General takarda a kawo masa ɗauki, ga wasu fitinannu sun zo za su taya musu da fitina, suna zaune lafiya a cikin jam'iyya da El Rufa'i yake. Ka fahimta? Sule Lamido ya yi magana akan wannan maganar, mai girma Sule Lamido. Ya ce kai za ka gayyace mu daga PDP mu taho APC, kai waye?
Bai kai ba?
Eh?
Bai kai ba?
Ce bai isa ba.
Tsohon minista ne.
Eh to ya ce bai isa ba. Ya ce bai sai kira su ba. Saboda su suna yin PDP bisa dalilai, ba za su barta ba. Buba Galadima me ya ce? Kun kasan dai Buba Galadima halifan Kwankwasiya ne. Ya ce El Rufa'i sabon yankan rake ne a siyasa. Ba sai na faɗi komai, wannan maganganun sun isa da na jero maka. El Rufa'i mun ƙi bin sa, mu NCPC mun ƙi bin sa cikin wannan maganar ta SDP. Saboda matsalar da yake faɗa yanzu an yi, ko mutane suna shan wuya ko ana ba daidai ba, duk da shi aka yi.
To ai ya zo ya faɗi gaskiya yanzu. Wataƙila ya gane gaskiyar ne. An ce idan an gane gaskiya sai a faɗi ta ko a yafi.
To kana yi masa magana a madadinsa ne, da yawunsa kake magana, ko yaya abin yake? Abin da ya fito fili shine ya jawo shi, ya yi niyya ya zama minista, Allah bai bashi ba. Wallahi iyaka kenan. Kar ka ɗauka da wani dalili. A mai son zuciya haka yake. Kar ka zama mai son zuciya. Kamar yadda Sule Lamido ya faɗa, mai girma Sule Lamido, da buƙatar ƙasa ce ya gitto, in ji Sule, sai mu bi shi. Amma kansa ne. Kuma yanzu me kake zaton zai faru in Tinubu ya ce kai ku kira mu Nasiru? Ba zai je ba? Zuwa zai. Da ya je aka yi wani abu, shiru zai.
Honorable Dan Azumi Gwarzo.
Yes.
Lokaci yana cin mana.
To.
Bara mu rufe da siyasar Ubangida wacce take nema ta juya ta zama kamar siyasar gado. Ya matsayin Ubangida yake a siyasa da kuma rawar da yake takawa?
Wato komai yana son shugabanci. Akwai wani abu da ake cewa mentoring, wato wani ya maka jagora, saboda ya riga ka zuwa, ya gaya maka yanda ya isa, dan kai ma in ka tashi zuwa ka samu sauƙi. Wannan bai da laifi. Siyasa ta zama lami saboda babu sakamakon jajircewa.
Yanzu?
Yi wallahi ta zama lami. Saboda haka sun mutane suka tafi neman kuɗi tukunna, in suka samu kuɗin su suka ciko jaka suka taho, duk wanda ake buƙata a saya sai su saya, sai su biya, sai a zo a cuso mutum a mai banga-banga.
Wa suke biya?
Masu ruwa da tsaki a harkokin jam'iyyar.
Shi ne ke jagororin.
A harko da jagorori da wanda suke da ruwa a harkokin jam'iyyun. Kowace tana da wannan laifin, ba wai wata daban ba. To idan kuɗi ya riƙa yin tasiri, Kamar yadda yake yanzu, an shiga uku, ba za ka ga abin da kake so ba, za ka ga mai kyau ba gaskiya. Idan wato qualification din ya zama sai kuɗi, an shiga uku. Babu ƙwarewa, babu dacewa, babu cancanta, babu ma'amala, an shiga uku. Shi sa ba a amfana daga roman demokradiyya kamar yadda ya kamata, kuma ake wulaƙanta mutane da 'yan jam'iyya da shugabannin jam'iyya da masu zaɓe, saboda ba ta su ake ba. To wannan gaskiya kowa yana wannan laifin kuma.
Kowace jam'iyya?
A kowace tana yi, tsakani da Allah, sai dai kawai wata tafi wata. Wani fa ciniki ake biya sannan a bayi tikitin takara.
A siyasa?
A siyasa. Wannan ya rage mata karsashi, ya rage mata sakamakon da ya kamata a samu. Yanzu misali, kamar yadda kake shi, mutane unguwarku ko garinku su ga ka dace, in ka ce baka da kuɗi, su a zancen ba kuɗi za ka bamu ba, mun bi ka, mun bi ka, mun ga kana da aƙida, mu za mu karo karo, mai keke hau ya tafi, yadda aka yi a PRP, mai hawa jaki ya hau.
A je a mata.
A a matalla. In ta kama ma a ce in shiga cikin gida ka baya ce fa da zo mu tafi. Haka ake, haka ya kamata a yi.
To amma an zo da wani tsari kamar wanda ya sauƙaƙa mutane, shine tsarin biyayya, kamar da ake a nan jihar Kano a Kwankwasiya. Ku zauna kawai a nuna wanda zai mulki. Ba ka ganin haka an sauƙaƙa mutane?
Ai ba daidai bane, ba sauƙaƙawa bane, wahalarwa ne. In ba kwa so fa, in bai san kima ko fa, in bai san darajar ku ba fa, in bai iya ba fa, in bai san komai ba fa, in ba zai yi ba fa, in kuɗi ya zo nema fa. Ai ba haka ake yi ba. Malam Salisu, wanda zai yi, wanda ya dace a cikinmu mun san shi wallahi. Wallahi shi shugabanci nuna kansa yake yi tsakani da Allah. Kuma man ƙala ana falaisa huwa, mutum baya cewa shi ne, cewa za a kai ne. Kaga da muna yara aka ce Allah ran mai almajiri dai. To haka ya kamata. Salisu zo kai, a wannan aikin ba wannan na manya ne, ni ba zan iya ba. Ana Allah kana Allah, a'a kana a'a, a'a matsa maka kai. Haka ya kamata wallahi. Sai a ga abin da ya kamata daga wajenka, su kima saboda su suka ce kai, kuma su ɗau nauyi. Duk gyaran da aka yi su ne, duk kuskuren da aka yi su ne, in ka faɗi su suka faɗi.
Amma akwai abin da kuke
Amma wani fa zuwa zai karɓo rancen kuɗi a banki millions ya zo ya bayar, sai ya fara biyan banki, sai ya fara biyan kuɗin ruwa na banki, sai ya fara cika aljihunsa, sai ya fara tanadar gidajensa, sai ya fara yanke talauci, ya gyaggyara komai, sannan ɗis ɗis ya riƙa ɗiɗɗiga wa mutane, ya kuma ƙi aikin. Saboda kuma ba aiki kuka zaɓa ba. Me yasa kuka ce ya biya kaza, ya biya kaza, ya kawo kaza, za a yi kaza, za a yi kaza? Me yasa kuka ce ya siya? Ya za ku sayar kuma ku ce a baku? Me za a baku?
Kana ta jaddada magana siyan nan.
Sayarwa suke da yawa. Kuma ba daidai bane ƙwarai da gaske. Kai fa ka tambaya ya za a gyara, nike ɗauko layin gyaran, abin ya dawo hannun mutane. In ya dawo hannun mutane, a yi abin da ake cewa full internal democratization. Tun daga cikin gida, zaɓen cikin gida na jam'iyyu ake ɗauko bara gurbi ko mai kyau.
Kai ne jagora.
Na'am.
Wanda yi maka biyayya ba kake na ganin shi ne ya kamata a ce?
Wanda yau jam'iyya biyayya, ba kai ba. Kai daban, jam'iyya daban. Wanda yau jam'iyya hidima, mai kishi. To ai to yaron gida shine misali. Shi sa ai kake ganin sai mutum ya ce sai ɗansa, sai ɗan abokinsa, ko ɗan cikinsa, ko sirikinsa, ko ƙanansa, ko wani haka. Bai kamata a tsaya iya nan ba. Ba daidai bane wallahi.
A ba kowa.
To ai in baka ba da dama ba, shine kake ganin wata jam'iyya gata da ƙarfi sai ta zo ta faɗi. Sun kada kansu, cunar rigar su ta kada su.
To ina ma kuma irin wannan abu a siyasance?
Kowace jam'iyya tana da tsarin mulki. Daga ƙarshe akwai tsarin mulkin Najeriya. A bi shi ƙafa da sau, a dubi Allah, a dubi halin da mutane suke ciki, a yi amfani da damar demokuraɗiyya. Kuma mutanen kirki su daina bari saboda ana yawan ashar, ana yawan zage-zage, ana yawan cin mutunci, su daina bari, su daure su fito. Ka a ce yanzu fa kuna magana wani ce kaka mu zancen 'yan siyasa.
Saboda?
Ko 'yan siyasa an san su zancen banza. Ko baka ji ana haka ba? Baka da alƙawari kamar ɗan siyasa. Ai abin ya lalace. Da Salisu ka sani, kai kamar baka sani ba. Ba daidai ba ne. Idan ba a samu ƙwararren mutane sun riƙe shugabanci ba, an shiga uku.
Me ya kamata ɗan siyasa ya zama?
Mai mutunci, mai haƙuri, mai kishi, mai son al'ummarsa, haka haka haka, abubuwan suna da yawa. Ya kuma ba da kansa. Manya muhimmai, tituna, hanyar jirgin ƙasa, shi manyan infrastructure ya ta yi.
Wanda sai nan gaba za a ga amfanin su, kuma nan gaba in ba a yanzu ba a da kuɗin yin su nan gaba ba za a iya ba ko an yi niyya. Su ya ɗauko yake yi. Allah ya sa Allah ya rufa mana asiri, Tinubu yana ƙarasa wasu, ya ci gaba da wasu.
Daga ƙarshe.
Daga ƙarshe.
Ya kake kallon Najeriya shekara ta 2027?
Shekara 2027, irin su Malam El Rufa'i, wato masu yankan tikitin sa'a, za su ɗumama yanayin.
A ɗumama.
Eh, yanayin zai ɗumama. To ai kaga tun yanzu an fara wadin ya da kanan wani. Ba fa shekara 2 ba. Kowa da gwamna da waye, dan majalisar jiha da na tarayya da shugaban ƙasa, kamar gobe jibi zaɓe. Maimakon a taiwa mutane aiki, a jira shekarar zaɓen.
A shekara ta 2 kawai.
Yi wallahi. To wannan baya taimakawa. Kuma Malam Salisu, mutum ne zai ɗau Ƙur'ani da alwala da komai, izo 60, ya rantse zai adalci, ba zai bai banta ba, ba zai kaza ba, ba zai, amma yanzu yana wasu abubuwa. Rannan mun hangi mai girma gwamna a Kumbotso, an ba shi takobi da Ƙur'ani, wai ya ɗaga takobin yana cewa za su yaƙi azzalumai da shi.
Alamar jihadi kenan.
To jihadi, jihadi Da takobi za a yi jihadin?
Na aiki sosai da jajircewa.
Me yasa bai ɗaga Ƙur'anin ba da ya rantse da shi, ko da takobi ya rantse?
Ba takobi ita ce alamar cewa duk wanda yi wani abu za a yi ma.
Ƙur'ani ne shi, takobi aiwatarwa yake.
Ko ta ai takobi za a
To ai sai ce azzalumai. Me wannan abubuwa ne irin wato
Ko irin zancen ku ne na 'yan siyasa, irin ya ake ce?
Eh, ai an gani.
Ko arashi.
A ba wani arashi.
Irin
Fushi yayi. Fushi yayi. Kuma mun ga ƙananan hukumomi, Malam Salisu, suna raba adduna ga wai masu kwamitin adduna, adda da takubba da sauransu, kamar za a tafi yaƙi, ana rabawa 'yan jam'iyya ko wai da sunan harkar tsaro.
Manoma. Ko vigilante ne.
Ko vigilante, amma yawanci ma 'yan daba su ne suka ba. Me wannan? Mun ga kuma inda Agwala aka raba rariya ta naira 250 wai da sunan empowerment a Gwale Local Government.
Rariya.
Rariya ta tankaɗen gari a hoto a duniya, duk duniya ta gani. Na mamaki baka gani ba. Mun ji kuma yadda wani a Nasarawa ya ce duk wanda zai sauka Alƙur'ani sai ya rubuta, sai an bashi izini. Alƙur'ani sauka, ko da an sa hoton Aminu Ado Bayero a takardar gayyata, wannan shi aka zo yi, shi aka rantse da Alƙur'ani. Za Ƙur'anin ma, karatun Ƙur'anin nan, Malam Salisu, shine fa ya zaunar da duniya lafiya. Yara da suke karatun Alƙur'ani, da mata da suke biyayya ga mazajensu, da dattijai da suke ruku'u da ƙyar, su sujada da ƙyar, ka fahimta, da albarkacin hawalatul arshi, wanda suke riƙe da al'arshi da sauransu, shi sa fa muke zaune lafiya, ba a rikito da sama ta sauko ƙasa ba. Wani ya ce ba za a yi saukar Ƙur'ani ba sai an gaya masa, kuma an yi shiru.
Honorable, mun gode ƙwarai da ka ba mu lokaci muka tattauna da kai. Fatan nan gaba idan mun samu lokaci za mu sake taɓa wasu abubuwa. Masu saurare da kallon mu, duka duka nan za mu ja labulen shirin. Muna godiya ƙwarai da
Bari in ta'aziyar wasu bayan Allah da kwana-kwanan nan suka rasu.
To, bismillah.
Manyan mutane, Alhaji Sa'ad Asad ya rasu, Allah ya masa gafara. Akwai Alhaji Shehu Dalhatu a Saudiya ya rasu, Allah ya masa gafara. Akwai Alhaji Yusuf Ammana Fage, abokinmu, ya rasu, Allah ya gafarta masa. Akwai Alhaji Kabiru Mazadu, Allah ya masa gafara. Akwai Gwani Yahuza Dan Zarga a Koki, Allah ya masa gafara. Akwai Honorable Ahmadu Haruna Dan Zago, abokinmu, ya mutu, Allah ya sa yana aljanna. Akwai Sanata Isa Kacako ya mutu, Allah ya gafarta masa. Akwai Alhaji Karami, muna ce da shi Alhaji Karami a Gwarzo, babban yayanmu ne, Alhaji Hayala Lado, har ma an fita ta kaba, Allah ya masa gafara. Akwai kanansa Alhaji Ahmad Tijani, muna cewa da shi Yaya Tijani, Allah ya masa gafara, shi ma a Gwarzo. Akwai Alhaji Zakar Ame Ƙofa Arewa Gwarzo, Allah ya masa gafara. Akwai mahaifiyar Abubakar Balarabe Ƙofar Na'isa. Akwai ma wani ma'aikacin Rahama Radio, Allah ya masa gafara. Malam Salisu, Allah ya sa muna suna aljanna.